Ci gaba da kawo muku ƙarairayi da aka yi a zamanin mulkin Muhammadu Buhari, ƙarya guda 50 da aka dinga yi da abubuwa na ban mamaki, wato da jin kunya, wanda aka dinga yi a Najeriya a zamanin Muhammadu Buhari, kuma ba tare da ya ce komai ba, wanda gwamnatinsa ce ta yi ko kuma muƙarrabansa ne suka yi, amma ba tare da ya ce komai ba. A wannan karan za mu ci gaba da kawo muku inda suka laƙume biliyoyin kuɗi ba tare da kuma an yi aikin ba. Ƙarya ta 12, wato dozin, shine ƙaryar da aka yi cewar za a kawo butun-butumi, wato robot, wanda zai dinga kare iyakokin Najeriya daga shigo da makamai da abubuwa na cin amanar ɗan ƙasa. Wanda shi ma ministan shari'a Abubakar Malami SAN, wanda yake shine ministan shari'a, shi ma ya ce an kashe naira miliyan 1,500 wajen wato sayo irin wa'annan robot da za su ringa kare iyakokin Najeriya daga 'yan ta'adda. Wanda wannan butun-butumi wanda yake robot, wanda an kashe wayannan mugayen biliyoyi ne don sabida wai su kare Najeriya wajen shigo da makamai da ƙwaya da wasu abubuwa da aka haramta shigowa da shi. Wanda kuma wannan yin hakan ana magana cewa shine ainihin hanya ta zamani da ake kare ƙasa da ita. Sai dai kuma sai aka ga cewar abin ba haka yake ba. Sai dai daga bisani an gano cewar ba a sai butun butumin ba, wato amma an fidda kuɗaɗen da ya wuce lissafi ba tare da an yi komai ba. Don haka ba a ma san da wannan lissafin ba, amma gashi an shigar an fitar da kuɗaɗe ba tare da an yi ba. Shi ma a wannan lokacin ministan shari'a ne, wato irin su Abubakar Malami, suka sanar da haka, aka fitar da wannan kuɗaɗe ba tare da Buhari ya ce komai ba, inda ya zuba musu ido kuma yake kallo, gwamnatinsa ce ta yi ba tare da ya ce komai ba. Kai, za ku ji dai ƙarairayi kala-kala daban-daban da aka dinga yi a zamanin mulkin Muhammadu Buhari, wanda wannan ƙarya ta 12 ce wacce muka saka muku, wacce ta dinga trending kuma ta dugunzuma ɗan Najeriya a zamanin Buhari, amma bayan da zai inda ya yi haƙuri hakan har Buhari ya gama mulkinsa. Ku biyo mu inda za ku ji ƙarairayi ƙarya ta 13 inda za a ci gaba a wannan channel namu.